Zuciya, babi na 23. Bismillahir Rahmanir Rahim. Eh, ta ce da sauri. Jin ya fara yawo da hannayensa a jikinta. Really, zaki iya, zaki kula da ni ki pampering ɗina kamar bebinki, zaki iya? Wow, lallai zan zama ɗan gata. Ko na ce za mu zama ‘'yan gata baki ɗaya, I can't wait. To sai ta yi shiru, menene? Tell me, ina ji, me yake so? Za ka auri Hanan ɗin? Oh, i, amma akwai wani abu ne? Ba na so, don Allah kar ka aure ta. Me yasa baki so na auri wacce take so na bayan ke kin ce ba kya so na? Allah ina son ka, ta ce da sauri. Yayi wani tsamin ya ɗauke wuta yana dubanta. Sauran rufe fuskar ta tai don bata san sanda maganar ta ƙwace ta fito ba. Juya ta yi yana murmushin jin daɗi. Last last ta yi confessing and he can't wait to show her really soyayya mara algus a ciki.
Ban ji ba, me kika ce? Yi kamar bai jin da gaske ba. Ya kaɗa kunnensa sannan ya ce, "Sake faɗa na ji, me kika ce?" Tura shi tai tana dariya, "Please, dan Allah, I want to hear it again. Again and again, please." Ya sake matso da kunnen nasa, baki ta saka ta cije shi kaɗan a kunnen ya ƙara. Osh, wallahi sai na rama. Ta yi kamar za ta gudu ya riƙo ta yi tukwikwiye ta ya kama kunnen ta ya ciza. Ta yi ƙara tana miƙewa. Da zafi fa ta marairaice masa kamar za ta yi kuka. To ba ke ce ba, ni ai a hankali na yi maka fa, to ya haƙuri, ba zan sake ba. Runguma hannayenta ta yi ta sakar masa murmushi. Ka je ka saka kaya mana. To a haka zan zauna, zo ki ga, ya ce yana yin gaba. Ta bi shi zuwa wajen kayan da ya shigo da su. Ya buɗe ya fito da sabuwar waya, pad da system duk na kamfanin Apple, ya miƙa mata. Yana jingina da bangon wajen. Tukwicin love, ya ce yana kashe masa ido. Farin ciki ne kwanta a fuskar ta, ta rasa me za ta ce don ba ƙaramin son waya da danginta take ba. Na gode sosai. Allah ya ƙara buɗe, amin. Juya bayan kiga, ya ce yana juyo mata bayan. Ta buɗe baki ganin sunansu ne a rubuce jikin duka, Rafiq Aisha. Baki buɗe take shafa wajen sunan, daɗin da take ji ba zai misaltu ba. Did you like it? Sosai, sun yi kyau ba kaɗan ba wallahi, na gode sosai. Oya, ya ce yana tura mata fuskarsa, give me a peck. Ka yi Allah ko sai kin min, yana yaba kyauta ai tukuici. Rufe ido ta yi masa tana jin kunyar sa still. Daga nan kuma suka zauna zaman nuna mata yadda za ta yi amfani da wayar. Ya saka mata duk wasu abubuwan buƙata, sannan ya buɗe mata WhatsApp da wasu social medias ɗin da ya yarda ta yi. Sannan ya kunna system ɗinsa ya taya shi zaman wasu sabbin design na kayan da yake son oda. Wajen kwanciya Rafiq ya ce bai san zance ba sai da ya karɓi tukuicin da ya ce ɗan kuwa, sannan suka yi bacci cikin so da ƙaunar juna. Da safe ya tashi da wuri ya samu Mr. President tare da Amma suna karin kumallo. Ya zauna suka karasa tare, sannan ya yi ma Mr. President magana kai Amma asibitin waje. Dama da wannan tunanin dole za ta je ta ga likita, kuma ina so ne ya zama a sa ni ma ina so a duba ni sosai, bana jin daɗin jikina. Allah ya ƙara sauƙi, Allah ya sa kafara, amin, suka amsa tare da Ami. Maganar zuwa Sudan ni baba. Eh, Khalid ya sake ma maganar kuma wai gaba ɗaya yake son mu yi tafiyar ko? Eh, hakan ya kamata da shi kenan. Ai mun yi waya da President of the Republic of Sudan din, kuma na san sun shirya zuwan namu. Kun ki faɗa mana me za mu yi a can, duk da dama ina son kai wa familin Muhammad ziyara, sai na haɗa yanzu na jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Hakan yayi, idan muka je insha Allah za ku ga komai. Shikenan, a fara shirye-shiryen da ya dace, zan sanar da cabinet ɗina. Sannan zan sanar da zaman aminku a matsayin new first lady, kaga da mun dawo sai ta yi resuming aiki. Masha Allah, ya ce yana kallon Amin. Murmushi take ita ma tana kallon baban. Shigowa Khalid ta yi, daga nan suka dora a hirar kafin baban ya tashi ya fita inda orderly ɗinsa ke tsaye da sauran jami'an tsaro ke jiransa. Daga nan suka wuce ofis ɗin don gabatar da ayyukan da ya kamata kafin ya miƙa ragamar hannun vice ɗinsa saboda tafiyar da zai yi. Tana tsaye a kansa ta riƙe kugunta tunda ta zo wajen take masa magana, amma yayi banza da ita. Da ta san kalar damuwar da yake ciki da bata kuma kawo masa wata banzar magana ba. Ya san Aisha ta koma, ya kuma san dole tana hayyacinta tunda babu labarin Papa, babu dalilinsa. Sai dai kuma ya yi mamakin rashin jin Rafiq ko Mr. President din, wanda ya san da sun samu labarin abin da ya aikata din dole za su neme shi da magana. Shirin da ya yi yawan da ya fara tsoron anya kuwa akwai wani abu babba da suke shirya masa. Ya yi da na sanin abin da ya aikata ya fi cikin kwando. Da kawai Rafiq din ya samu tun farko ya roƙe shi Allah da Annabi da hakan bata faru ba. Babu abin da ya fi ciwo a ce mutuncinka ya zube a idon mutanen da suka fi kowa ganin ka da shi.
Duk kuwa da tazarar da ke tsakaninsu ta mulki, ya tuna tasirin abotarsu tun zamanin ƙuruciya suke tare su uku, babu wani abu da ya taɓa shiga tsakaninsu, duk da Abdullahi da Muhammad sun fi shi zama close, amma kuma dai shi ɗin ma makusancin abokinsu ne. Tafiyar Muhammad ta ƙara masa ƙarfin abokantakar tasu da Abdullah, sai gashi ya ci amanar Abdullah da kuma Muhammad ɗin a lokaci ɗaya. Yar da babu kalar roƙon da Muhammad ɗin bai masa ba akan ya kula da ita, ya damƙa masa amanar ta bayan ya tabbatar masa da za su yi nisa da su zuwa lokacin da Allah ya nufa.
Magana fa nake maka. Ta katse masa tunanin da muryarta da ya tsana ya ji fiye da komai a wannan lokacin. Wai ke dan Allah Batula wace irin mace ce? Ba ki san damuwar mijinki ba balle har ki gane halin da yake ciki ki taushe shi. A'a, sai ma ƙoƙarin ƙara masa wata damuwar yake, fi sabilillahi. To haka za mu zuba ido muna kallo yarinyar ta lalace a banza? Kai fa kai masa alƙawarin cika masa dukkan burukansu. Me yasa zaka kasa akan abin da yake shi ɗin kusan ikon ka ne? Lallai to tunda baki da fahimta, bari na yi miki gwari-gwari. Babu aure tsakanin Hanan da Rafiq har abada. Kin tunzura ni na yi abin da har na mata ina jin kunyar su. Saboda haka idan kina zuwa ki gaya wa yarki gaskiya ya fi miki. Idan ba za ki iya gaya mata gaskiya ki nuna mata rayuwa ba, ya rage naki. Wallahi ba zan kuma aikata abin da zan ƙara zubar da sauran mutunci na ba. Au, haka zaka ce? Haka zaka ce mun? Me zan ce to? ‘Yata fa ka ce, kana nufin kai ba ‘yarka bace ba? Kin fi kowa sanin amsar aiki, ƙyale na ji da abin da yake damuna. Ai shikenan, zan ɗau mataki da kaina, don wallahi ba zai yi tsintacciyar mage ta samu abin da yake mallakar ‘yata ba, ba zai taɓa yiwuwa ba wallahi. Kin ji sha sha sha, kin san wace ce Aisha ne ko kuwa kin san iyayenta? Oho, ban san su ba, bana buƙatar sanin su. Abu ɗaya na sani dai, sun kasa riƙe ‘yarsu sai da aka ƙaƙaba maka. Ta zo kuma ta zamar min alaƙaƙai, amma ba komai zan yi maganin abin. Ta juya za ta bar wajen, ya dakatar da ita. Kina ji? Na rantse da Allah kika yi wani abu da zai zamar mana matsala ko wallahi sai na sauke igiyar auren da ke kanki. Na gaji da iskancin ki da banzan halin. Haka kika bi. Duk kika raba ni da dangina da masu ƙaunata saboda Allah. Amma an yi an gama insha Allah. Kumtai bata sake magana ba, domin ko idan ya sake ta bata san inda za ta kama ba. Daular da take ciki kadai ya isa ta kwantar da kanta ta ci gaba da zama. Kumbura fuska ta hauyi kawai ta juya ta bar falon a kunyace. Kunna TV ya sauya zuwa labarai yana kishin gida a saman kujera. Headline din ne ya ja hankalinsa sosai har ya saka shi miƙewa tsaye. Mr. President ya yi sanarwar sabuwar First Lady wadda ta kasance uwar gidansa kuma uwar 'ya'yansa. Sakin remote ɗin yayi ya juya ya fice daga falon da mungun sauri. Shiri suke suna haɗa kayan da za su buƙata na tafiyar. Tare suke haɗawa tana taya Mimo suna yi suna hira. Hajja ta shigo ta zauna tana kallon Aisha. Kallo irin na sosai ɗin nan, tsarguwa ce ta kasa ci gaba da hirar. Allah amin suka ci ta ce tana sakin murmushin. Me ya faru Hajja? Abin alkhairi ne ya kusa kwankwaso mana gidan nan. Dan Allah Hajja, menene haka? Ba za ki ji mutuwar sarki a bakina ba. Wallahi kawai ki kasa kunne za ki ji da daɗin labari. To Allah ya sa mu ji alkhairi insha Allahu, amin amin. Ke na manta da zan shigo na ga mijinki ya dawo, mazaɓar aikin nan aje a yi aikin lada. Nukewa ta tana jin kunya. Wuce maza ja'ira, ana so ana kaiwa kasuwa, kika tsaya wasa ƙwace miki shi zan. Kar ki gani tsohuwar nan da saurana wallahi. Me za a yi da tsohon jini ga sabon jini banda abinki, Hajja ya maida mata yana takowa zuwa ɗakin. Iye, ka ji min ja'iri dan nema, ni ce tsohon jinin ko? To ai gani na yi mara kunyar ƙarya, ka san dai na fi matar nan taka, yo me za a yi da nunar rana ne? Haka na ganta nake son kaya ta ba, baki ji aka ce farar mace alkyabbar mata ba, fara mai farar aniya ba. Allahu akbar, ka saka ta a gaban mota malam. Duk kwana ɗaya biyu a ce wash ba sai asibiti, ta faɗa tana kwaikwayon maganar shi. Dariya suka kwashe da shi gaba ɗayansa har Hajjan. Na ji dai, ni dai zo mu je ki taimaka min please. Zo ki wuce kafin na bugo ki, kina ji yana kare min tanadi. Zo ki bi shi marasa ta ido, 'ya'yan zamani. Sumsum ta zo ta wuce, Hajjan ya kama hannunta, sannan ya yi wa Hajjan gwalo, ta kama baki ta riƙe cike da mamakin Rafik ɗin. Suna isa ɗaki ta ƙwace hannunta ya sake rikewa yana mata dariya. Ka daina bani kunya Allah, bar ni da Hajja, so nake na nuna mata Rafik ɗin da ya dawo. Sai ma mun je honeymoon ɗinmu mun dawo. Honeymoon? Of course, ina za mu? Zo ki zauna, ya zaunar da ita ya ɗauki pad ɗinsa da ke ijiye a gefe ya bugo mata wasu hotuna. Na farko Dubai, amma ba nan za mu fara zuwa ba, daga Sudan idan an je mu Maldives za mu wuce.
Mu huta sosai, ina kan duba manyan resort ɗinsu da za mu fi enjoying moment ɗin. Daga nan sai mu dawo Dubai, akwai kayan da nake son mu siya, duk da na siya fiye da rabin su ma online. Daga nan sai mu wuce Saudiya mu yi umara, mu gode wa Allah bisa ni'imomin da ya mana. Wai, ta ce tana riƙe baki. "Get ready," ya raɗa mata yana miƙewa. "Bari na watsa ruwa, na zo ki bani hate message, kaina kamar zai cire." Shigewa toilet ɗin yayi, ita kuma ta lula duniyar tunani. Tunanin haɗaɗɗun wuraren da ya nuna mata, kuma wai nan za su je. Wani lambu a Dubai ya fi komai burge ta, har ta fara imagining yadda wajen kasancewa. Yanayin iskar wajen da kuma weather wajen. Ta san zai zama one of its kind. Ba za ta iya jira ba. She is super happy har ta kagara ta gansa a can. Masu aiki ne suke janye da trolleys ɗin har zuwa wajen babbar motar ƙirar jeep da aka ware domin saka kayan. Yana tsaye yana sake feshe jikinsa da turaruka, hannunta riƙe da links ɗinsa, tana tsaye a gefensa. Murmushi ya yi mata ya miƙa mata hannun ta saka masa. "Na gode," ya ce mata, ta amsa da kanta, sannan ta karasa shiryawar ita ma. Ya ɗauki pets ɗin ya shiga fesa mata bayan ta gama, sannan ya ɗauki mayafi ya ɗora mata a saman kanta. "Kin yi kyau sosai," ya ce yana matsawa baya. "Na gode." "You are welcome. Mu je, na ga Khalid sai doka min kira yake. Ina ga sun gama shiryawa." Jera suka yi bayan ta zura flat shoe ɗinta suka fito hannunsu sarke da na juna. Sun yi masifar dacewa, kana ganin su kaga sababbin ma'aurata. A haka suka isa babban falon inda ya san za su tarar da kowa a can. Wata irin guda Hajja ta yi tana tashi tsaye. "Lallai abu yayi kyau, masha Allah, wallahi kai masha Allah. Hajja, wannan irin kodawar haka sai ki sa na jini ma kawai auren nan zan. Sai ka zauna kar ka yi, kana ji kana gani za mu sha suna a fara kiran ka da kawu." "Kai Hajja, ni ne fa na wajen ki, na hannun daman ki, kin manta? To idan ka ce ba za ka dabbaka sunna ba, ai sai mu yi baran baran. Ba ma za a yi haka ba, ai ni tunda ina riƙe ban damu ba. Au kuma na tuna fa," ta ce tana washe baki. Girgiza kai kawai Rafiq yana kallon diramar Khalid ɗin da Hajjan. Bai sani ba hoto kawai Mimi ke ɗaukar su tun tahowar su har suka zauna. Sun yi kyau sosai hotunan ba kaɗan ba, ta taso da sauri ta nuna masa. Surprise! Karɓa yana kalla ya dinga gaba yana baya. Sun yi masifar kyau, sun dace da juna. Murmushi ya saki sannan ya haska fuskar wayar wajenta. "Kalli yadda handsome husband ɗin ke yi kyau. Yaya, ai ta fi ka yin kyau," Mimi ta yi karab ta ce. Harara ya watsa mata yana jin sake kallon hotunan. Wanda suka taho ya fi burge shi sosai, dukkan su murmushi ne a fuskarsu, sun ɗauke kansu ƙasa daidai lokacin da Hajji take musu ban baki ne. "Tura min su. A nawa wannan hot pictures ɗin? Ai sai ka siya yaya. Ni zan siya masa, nawa ne?" Khalid ya matso yana karɓar wayar. "Oh wow," ya ce yana buɗe bakinsa. "Lili, ya kamata ki zama photographer gaskiya. Name your price, ko nawa ne zan biya." "Change of wardrobe an gama," ya ce kai tsaye. "Wayyo Allah na, thank you, thank you ya Khalid, na gode." Juyi ta shiga yi suna mata dariya. Tura pictures ɗin yayi sannan ya tura ma Aishan, ta buɗe da sauri don dama ta matsa ta gani. Ita kaɗai ta dinga smiling tana sake viewing har da zooming. Dagowa ce ta kalle shi, "Ya kika gani?" "Perfect," ta ce tana nunawa da hannu. "Mr. President ya fita ya ba da umarnin ku fito." Ok, duk suka miƙe, Khalid ya riƙe Hajji suka yi gaba da Mimi, su kuma suka take masa baya. Suna zuwa motocin na jiran su da jami'an tsaro, saboda haka mota kawai suka fada suka ɗauki hanyar airport ba tare da ɓata lokaci ba.
Federal Republic of Sudan. Sudan ƙasa ce wacce musulmai suka fi yawa, kuma al'adunsu da dokoki sun ci gaba da wanzuwa tsawon zamani. Haka kuma akwai baƙin haure da yawa daga yankunan karkara da ke neman aiki, kuma sun gina unguwanni a bayan gari. Kusa da kan iyaka da Uganda, Kenya da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, tana da hanyoyi masu faɗi, ƙura kuma tana kewaye da filayen ciyayi, inda galibin kasuwancin duniya ke gudana. Atbara zuwa arewa. Wad Madani ya kasance a yankin tsakiya inda aka fara fafutukar 'yancin kai. A babban birnin Sudan suka sauka, Khartoum, tuni shugaban da tawagarsa sun iso suna jiran su. Cike da farin ciki suka runguma juna da Mr. President, sannan suka gaisa kafin su ɗunguma zuwa babbar fadar tasa. Masauki guda aka ware musu babban gaske, sannan aka shiga gabatar musu da kulolin abinciccika da suka hada da gurasa da suke kira da kiyara, sai da gero da hanta da sauransu da aka sarrafa su ta hanyoyi daban-daban. Sai kuma uwa uba shayi da ya zama jinin jikin duk wani mazaunin Sudan. Kwanan su 2 ana musu hidima sosai, mazan na waje ɗaya daban sai matan ma waje ɗaya. Ba su sake haɗuwa da juna ba sai ranar da za su tafi Kassala bayan Khalid da Rafiq sun yi ma Mr. President bayanin abin da zai kai su. Farin cikin da yake cikin mara misaltuwa ne, don haka ne ma ya matsu su tafi domin ya ga abin da ya daɗe yana muradin gani ɗin. A shirye suka fito, suka yi sallama da Air Marshal Muhammad Gaddaf, sannan suka ɗauki hanyar. Babu wata magana a tsakaninsu har suka isa. Gaban Aisha ya dinga faɗuwa haka kawai ta rasa dalili. Haka ma Amma da Hajji duk sun yi jigumtun tahowar Rafiq na ankare da su yayi murmushi. He can't wait ya ga irin farin cikin da za su yi dukansu. Khalid ne jagora tun da ya tako kafarsa har ƙasar domin su kawai, amma kuma bai bari sun sake haɗuwa ba har ya tabbatar da abin da yake son tabbatarwa. Harabar gidan mai girma ce, girman gaske da tsarin sa yake sak na sarauta. Yanayin gidan da zanen da aka yi wa gidan kaɗai zaka gane. Jikin kowa ya sanyi sanda suka karaso ƙofar gidan. Yaran da ke wajen suka kwasa zuwa ciki domin sanar da wa iyayen nasu manyan motocin da suka faka a ƙofar gidan, bayan ba sa expecting wani bako na kusa ko na nesa. Kasancewar gida ne babba kamar family house, kuma suna da yalwar arziki, don yanayin gidan kaɗai zaka kalla ka gane haka. Suna zaune a cikin motar, securities na waje. Mazan gidan suka fito sanye da dogayen riguna farare da rawani fari, sun zagaye kansu da shi kamar yadda yake a al'adarsu. "Assalamu alaikum," suka yi wa jami'an tsaron sallama. Musulman ciki suka amsa, suka kalle su, suka sake kallon su, sannan suka buƙaci jin me yake tafa da su. Buɗe ƙofar ɓangaren Mr. President aka yi, suka yi wajen da sauri suka tsaya. Aka buɗe masa, ya fito yana kallon mutanen da suka yi cirko-cirko cike da mamaki. "Shugaban ƙasar Najeriya Abdullahi Sarina, na zo neman ɗan uwana kuma amini na ne. Ku yi haƙuri rashin sanar da ku da zuwan da ba mu yi ba kai tsaye." Abdallah, muryar Muhammad ta iso wajen. Da sauri ya karasa isuwa yana son tabbatar da abin da ya ji. Dawowarsa kenan ya hangi ƙofar gidan cike da mutane, sai ya ijiye abin hawan a baya ya tako a kafa cike da mamaki. "Muhammad, la ilaha illallah, dama kana raye, dama kana raye tsawon wannan lokacin, amma ka ɓoye min kanka, ka kuntata wa rayuwata saboda rashin ka. Baba," ta ce tana fitowa daga motar, kuka take shaɓe-shaɓe, ganin ta ya saka shi kukan shi ma. Ta faɗa jikinsa tana sake fashewa da wani matsanancin kuka. "Baba, baba," ta dinga kiran sunan shi. Sannu da zuwa, lale marhabin, bismillah aka yi masa suka iso ciki, saboda yadda wajen ya so mace da mutane. Ciki suka shiga aka zazzauna cikin girmamawa, kowa ya dinga zuwa yana gaida Mr. President. Da an ce wane ne zaka ga mutane na rawar jikin zuwa kwasar gaisuwa. Ciki aka shiga da su Ammi da tsananin mamaki ya hana ta magana, sai jinjina kai kurum take. Shi yasa tun ranar farko daga muguwar kamar Aishan da Maryaman ta, amma bata furta ba, ta bar abin a ranta kawai. Ganin Muhammad da yadda ta kira shi da baba ya saka ta ɗaukar haske a kai. Da ita suka fara cin karo a farfajiyar cikin gidan, tana sanye da lullubi alamar fita za ta yi. Ai bata san sanda ta yi wurki da abin hannunta ba, ta nufo su ta runguma amma tana sakin kuka. Tana kuka, Aisha na yi, Hajja na yi, Mima da bata gama gane kan komai bana taya su. "Hajja, dama kuna raye Maryama, amma kuka guje mana saboda wani tunani naku mara tushe. Kuka gwammace ku yi rayuwa daban duk dan ba ku damu ba, ba ku damu da halin da za mu shiga ba ko kuma muka shiga ma. Ki yi haƙuri Hajja, ki yi haƙuri Umma, dama kuna raye, dama ba ku mutu ba, muna raye Aisha, Umma. Ku yi haƙuri don Allah, ku saurare ni sau ɗaya za ku gane abin da ya saka muka aikata abin da muka aikata." Shikenan, Hajja ta ce tana goge hawayen fuskarta. Ciki suka shiga zuwa ɓangaren Umman da ya gaji da haɗuwa. Suka zauna suna kallon wajen, kowa zuciyarsa ɗauke da farin ciki haɗe da wani tunani mai wuyar fassaruwa. Tun kafin su isa airport, Mimu ta hau duk social media accounts ɗinta ta yi uploading hotunan nan da caption ɗin "Best couples ever, honeymoon loadings." Cikin ƙanƙanin lokaci hotunan suka karaɗa ko'ina, manyan bloggers suka shiga sakawa domin samun comment da like. Mutane ko suka yi ca aka yi masu yabawa na yi, sai masu kusha wanda suka kasance 'yan kaɗan ne, kuma yawanci su baƙin ciki ne da hasada ke damun su. Kasancewar Rafiq ɗin ɗan ƙwallo ya saka yake da fans masu yawan gaske, shi yasa duk yabo ne yafi yawa akan kushen. Inda dai dama hassada ce kawai za ta saka mutum kushewa, domin dai ƙarshen kyau, gayu da aji an kure shi a wajen. Wasu ne ma daga cikin 'yan matan da haushin ba su ba ne a wajen Aisha suka dinga ƙoƙarin aibata ta da nuna lallai sai sun jawo aibanta. Ana haka ne wata kawar Hanan ta gani ta shiga ta yi comment da, "A lallai kan mage ya waye, na san amarya 'yan riko ce a gidan Alhaji Mukutar Ma'aji, ba 'yarsa ba ce. Da gaske? Haba dan Allah ba mu labari." Aka yi ma comment ɗin nata ca.
Murmushi ta yi ta hau rubuta labarin ƙarya da gaskiya. Tuni aka dinga screenshot daidai wajen ana ɗorawa a status da wasu kafar sadarwa a labaran. Kafin ka ce menene, magana ta kara da ƙasar baki ɗaya, musamman arewacin ƙasar. Hanan na zaune, ƙawarta tata ta kira ta, ta ce ta hau Instagram. Ta hau kuwa ta ga ta yi tagging ɗinta akan comment ɗin. Ta shiga tana dubawa, daɗi ne ya kama ta, ta ci gaba da ƙara nata akai. Rafiq na zaune ya buɗe data bayan sun gama shan shayi tare da Uncle Muhammad Khalid da Mr. President. Kafin a yi zaman da za a yi, domin kwana ɗaya Mr. President zai yi su wuce London da Ami akan lafiyarsu. Kira ne ya shigo ta WhatsApp call, ya duba ya ga Sa'id ne, ya ɗaga yana gyara zamansa a jikin tuntum ɗin da ke kasan falon. "Oga, na ijiye maka sako inbox, urgent ne." "Ok," ya ce ya katse, sannan ya shiga ya duba saƙon. Screenshot ne na abubuwan da ya faru. Ransa ya kai kololuwar ɓaci, ba zai taɓa ɗaukar iskanci ba kan balle har a nemi ƙasƙantar masa da Aisha, bayan ko kwatan kwatan ɗaukaka da Aishan ke da shi Hanan bata da shi. Kiran Sa'id ɗin yayi, "Menene sunan page ɗin da aka yi abu?" "No Zangist." "Ok." Ya sake kashewa, ya shiga ya searching, ya tarar da saƙonni da yawa, amma sai da ya dubo ya zakulo nata. "Hanan Ma'adi Zulaihat," ya furta yana tauna bakinsa. Dama account ɗinsa already an yi verifying, saboda haka kai tsaye ya shiga daidai kan comment ɗin ya yi tagging nasa, sannan ya soma rubutu in caps. "Ban taɓa ganin jahilci to the highest level irin naku ba. This shall be my last warning to you. Duk wanda ya sake ɓata min sunan mata zai fuskanci consequences ɗin hakan. I love my wife fiye da yadda nake son kaina. RS." Tuna abu ya sake ɗaukar zafi, aka koma screenshot ɗin reply ɗinsa ana yaɗawa. Hakan ya sake jawo cece kuce mai yawa. Wanda shi kuma yana gama ya kashe wayar ma baki ɗaya, ya ga wasu tarin al'adu a ƙasar Sudan ɗin da yake son bibiyar su ɗaya bayan ɗaya. Sai dai ya lura da Aisha tun zuwan su ta manta da shi. Duk da ya san dole ta yi kewar iyayenta, amma kuma shifa ba za ta tausaya wa marayan Allah ba. To mai saurare, bari mu dakata a nan. Shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya, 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 na gaba za mu tashi inda muka tsaya.